Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 29 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarkin ya ga ɗakin Ka'aba a cikin bacci, to alama ce da take nuna cewa bururrukan da ya sa a gaba a rayuwarsa zai cin musu, ma'ana abubuwan da yake burin samu a rayuwarsa zai same su. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa gashi nan ya zo yana zagaye Ka'aba, to haka yana nufin cewa zai samu aiki a cikin ƙasar Saudi Arabia. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya shiga cikin ɗakin Ka'aba, alhali a lokacin da ya yi wannan mafarkin baya da lafiya, to mafarkinsa yana nuna masa cewa mutuwa zai yi. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya shiga cikin ɗakin Ka'aba, sannan kuma a lokacin lafiyarsa lau, sannan kuma baya da aure, to alama ce da take nuna cewa lokacin aurensa ya zo. Idan mutum ya yi mafarki cewa gashi nan ya gan shi a gaban ɗakin Ka'aba yana kuka, to alama ce da take nuna cewa abubuwan da suke damunsa za su warware. Zai zama na cewa abubuwan da yake mafarkin samu kuma ya same su. Idan mutum ya yi mafarki ya ga wani mutum da tun dama ya riga ya mutu, ya gan shi a gaban Ka'aba yana kuka mai tsanani, to alama ce da take nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma wannan mutumin. Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki ya ga ɗakin Ka'aba, amma ya ga ɗakin Ka'aba ne ba a gurin da ɗakin Ka'aban yake ba, to haka yana nuna cewa shi wannan mutumin yana saurin yanke hukunci, ma'ana idan ya sanya wani abu a gaba, to yana saurin zartar da hukunci. Abin da ya kamata sai an yi jinkiri kafin a same shi, to shi kuma sai ya yi gaggawa, wanda haka shine ya sa ya wannan mafarkin. Amma duk da haka mafarkin yana nuna cewa zai cimma buƙatunsa bayan wani jinkiri. Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki an rusa ɗakin Ka'aba, to haka yana nuna cewa garin da wannan mutumin yake zaune, mutanen garin musamman matasa sun saki addinin Allah, sun faɗa cikin wata rayuwa ta alfasha, suna matuƙar saɓa ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya yi mafarki cewa ɗakin Ka'aba ya faɗo masa a kai, to haka yana nuna cewa shi wannan mutumin mutum ne ɗan bid'a, ya saki abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da su, ya kama wasu abubuwan da yake gani cewa wata ibada ce, alhali wa'innan abubuwan karafat ne, ma'ana abubuwa ne wa'inda suke za ka gansu kamar addini amma ba addini ba ne, ko kuma in ce abu ne wanda yake tamkar rufa ido. Idan mutum ya yi mafarki cewa rabin Ka'aba ya rushe ko kuma wani ɓangare na Ka'aba ya faɗo, to alama ce da take nuna cewa wani mutum malamin addini ko kuma mutumin kirki a garinsu wanda yake babban mutum ne zai mutu. Shi kuma Sheikh Nabilisi cewa ya yi idan mutum ya yi mafarki ya ga Ka'aba ta dawo cikin gidansa, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutum mutum ne wanda jama'a da yawa suke son sa. Amma idan ya zamana cewa a cikin mafarkin ya ga cewa mutane suna dandazo wajen zagaye wannan Ka'abar, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin zai samu wani muƙami, zai zama wani shugaba na mutane. Nabilis ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki ya shiga cikin Ka'aba, amma ya shiga cikin Ka'aba ne tare da jama'a, kuma a wannan lokacin baya da lafiya, to alama ce da take nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubansa. Amma idan ya zamana cewa lokacin da ya shiga Ka'aba sai ya ga ciki ba komai, to alama ce da take nuna cewa akwai wani abu da baya son ya damu, to alama ce da take nuna cewa akwai wani abu da baya so ya faru, to alama ce da take nuna cewa wannan abin ya gabato. Idan ya zamana cewa Matasa sun yi mafarki cewa sun shiga ɗakin Ka'aba alhali ba su da aure, to alama ce da take nuna cewa sun kusa yin aure. Amma idan kafirai ne suka yi mafarki cewa sun shiga ɗakin Ka'aba, to alama ce da take nuna cewa Allah Subhanahu wata'ala zai karɓi tubansu, za su shiga addinin Musulunci. Nabilis ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki ya je Ka'aba ya shafa baƙin dutse, wato Hajarul Aswad, ya sumbaci wannan dutse, to alama ce da take nuna cewa akwai wani abu na amfani wanda wannan mutumi zai samu daga wajen wani shugaba ko kuma wani alƙali a garinsu. Amma idan a cikin mafarkin ya yi mafarkin cewa ya saci wannan dutsen, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin da ya mafarki ya kama wasu abubuwa waɗanda ba addini ba ne, amma yana ganin su kamar addini, ya riƙe su ƙamƙam. Nabilis ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki ya ga cewa zagayen Ka'aba ya faɗo ko kuma wani ɓangare na Ka'aba ya faɗo, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin da ya yi mafarkin a garinsu wani mai mulki ko kuma wani wanda yake malamin addini ko kuma wani mutum wanda yake mai hikima zai mutu. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi a cikin mafarki ya taho inda Ka'aba take, to alama ce da take nuna cewa zai samu aiki a nan kusa da inda Ka'abar take. Amma idan a cikin mafarkin da ya zo ya doso inda Ka'aba take, sai ya ga cewa ya tsaya a gaban ƙofar Ka'aba, to alama ce da take nuna cewa wasu abubuwa da yake burinsu zai same su a rayuwarsa. Amma idan mutum ya yi mafarki ya je inda Ka'aba take sai ya riƙa yin kuka, to alama ce da take nuna cewa abubuwan da suke damunsa za su warware. Sannan kuma idan matafiyi ne ya yi wannan mafarkin, to mafarkin kuma yana nuna cewa zai dawo inda iyalansa suke cikin lafiya, zai dawo inda iyalinsa suke cikin kwanciyar hankali. Amma idan ya zamana cewa mace ce wacce ba ta da aure ta yi mafarki ta ga ɗakin Ka'aba, haka yana nuna cewa akwai wani babban buri da take da shi wanda ta daɗe tana jiran wannan buri, to alama ce da take nuna cewa wannan burin yana gab da cika. Amma idan ya zamana cewa a mafarkin ta ganta ta shiga cikin Ka'aba, to alama ce da take nuna cewa za ta yi aure a nan kusa, kuma wannan wanda za ta aura wani mutum ne wanda yake mai ilimi ko kuma mai dukiya. Nabilis ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki ya gan shi yana zagaye Ka'aba, to alama ce da take nuna cewa zai samu arziki wanda yake mai yawa. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa zai samu aiki wanda yake babba. Amma idan mutum ya yi mafarki ya gan shi a kusa da ƙyallen Ka'aba, ƙyallen da aka zagaye Ka'aba da shi, to alama ce da take nuna cewa zai samu ɗaukaka, sannan kuma zai zauna cikin kwanciyar hankali. Amma idan a cikin mafarkin mutum ya ga cewa an cire wannan ƙyallen na Ka'aba da shi, sannan aka zo aka sa wani ƙyallen daban, to haka yana nuna cewa zai samu wata dukiya mai yawa a kusa. Shi kuma Ibn Shahin cewa yayi idan wani mutum wanda yake mai mulki ne ya yi mafarki cewa ya zo jikin ginin Ka'aba, to alama ce da take nuna cewa zai samu hikima. Amma idan ya kasance ba mutum ba ne wanda yake mai mulki, to alama ce da take nuna cewa shugaban garinsu ko kuma alƙalin garinsu zai mutu. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya shiga Ka'aba, bayan ya shiga Ka'aba sai ya sace abubuwan da suke cikin Ka'aba ko kuma ya saci wani abu a cikin Ka'aba, to alama ce da take nuna cewa zai aikata wani babban saɓo. Amma idan ya zamana cewa mace ce ta yi mafarki cewa ga ta nan a kusa da ƙyallen da aka zagaye ɗakin Ka'aba da shi, to haka yana nuna cewa za ta samu ɗaukaka, sannan kuma tana da halayya waɗanda suke kyawawa. Amma idan a cikin mafarkin ta yi mafarki cewa Ka'aba ga ta nan Ka'aba ta dawo a cikin gidanta, ko kuma a cikin gidansu, to mafarkinta yana nuna mata cewa za ta shahara da gaskiya da amana a tsakanin mutanen da suke zagaye da ita. Idan mace mara aure ta yi mafarki cewa ga ta nan tana zagaye Ka'aba, haka yana nuna cewa ta kusa yin aure. Sai dai kuma idan ya zamana cewa mace mara aure ta yi mafarki cewa ta zo tana zagaye Ka'aba, to sai ta riƙa lura ta gani a cikin zagaye Ka'aban da ta yi mafarki tana yi so nawa ta yi. Idan ta zagaye Ka'aba sau biyu, haka yana nuna cewa saura shekara 2 ta yi aure. Idan ta zagaye Ka'aba sau ɗaya, haka yana nuna cewa saura shekara 1 ta yi aure. Idan ta zagaye Ka'aba sau uku, haka yana nuna cewa saura shekara 3 ta yi aure. Amma idan mace ce wacce take mai aure ta yi mafarki cewa ta ga Ka'aba a cikin gidanta, to haka yana nuna cewa ita mace ce wacce take kiyaye sallah, ma'ana tana yin sallar farilla a kan lokaci. Idan mace mai aure ta yi mafarki cewa ga ta nan suna sa ma Ka'aba irin wannan ƙyallen da ake sa masa, to haka yana nuna cewa za ta samu kwanciyar hankali, sannan kuma za ta samu arziki wanda yake mai girma ita da mijinta. Amma idan ya zamana cewa mace mai ciki ce ta yi mafarki cewa ta ganta tana yin sallah ta nafila a gaban Ka'aba, to alama ce da take nuna cewa za ta haifi wani yaro namiji, sannan kuma yaron da za ta haifa zai kasance mai matuƙar faranta mata rai. Amma idan mace wacce take mai ciki ta yi mafarki cewa ta ziyarci ɗakin Allah wato Ka'aba, to alama ce da take nuna cewa za ta haifi ‘ya mace. Muhammad bin Sirin, Allah ya masa rahama, ya ce idan mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi yana yin ɗawafi a gefen Ka'aba, ma'ana yana zagaye ɗakin Ka'aba, to idan mutum ya gan shi cewa ya zagaye ɗakin Ka'aba sau ɗaya, to haka yana nuna cewa bayan shekara ɗaya zai zo ya ƙara yin wani aikin hajji, ko kuma zai zo ya yi aikin hajji. Amma idan ya zamana cewa mace ce wacce ba ta da aure ta yi wannan mafarkin, to haka yana nuna cewa bayan shekara kaza, idan sau ɗaya ta ga ta zagaye Ka'aba, to haka yana nuna cewa bayan shekara ɗaya za ta yi aure. Adadin zagayen da ta ga ta yi, adadin shekarun yin aurenta. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya zo yana zagaye ɗakin Ka'aba, amma zagaye ɗakin Ka'aban da yake yi da sauri yake yi, sannan kuma yana cikin tsoro, to alama ce da take nuna cewa yana da wata matsala wacce take babba, wannan matsalar tana damunsa. To mafarkinsa yana nuna masa cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai agaza masa har wannan matsalar ta warware. Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki cewa ya shafi baƙin dutse, ko kuma ya shafi Hajar al-Aswad, ko kuma ya sumbace shi, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana bin musulunci akan tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara musulunci a kansa, akan tsarin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so kenan. Muhammad bin Sirin ya ci gaba da cewa mafarkin an shafa baƙin dutse yana nuna cewa shi wanda ya mafarkin rayuwarsa za ta canza daga ƙunci zuwa farin ciki. Muhammad bin Sirin ya ci gaba da cewa yin mafarki ana zagaye ɗakin Ka'aba alama ce da take nuna cewa za a samu dukiya mai yawa, sannan kuma za a samu albarka a cikin gidan wanda ya yi wannan mafarkin. Kamar yadda mafarkin yana nuna cewa baƙin cikin da yake damun wanda ya yi wannan mafarkin ya zo ƙarshe. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya zo inda Ka'aba take sai ya tsaya yana ta kallonta, to alama ce da take nuna cewa wanda ya yi wannan mafarki rayuwarsa za ta canza ta dawo sabuwar rayuwa. Idan da yana cikin ƙunci zai dawo cikin murmushi.
Muhammad bin Sirin ya ce, da mutum zai yi mafarki ya zagaye ɗakin Ka'aba sau bakwai, to haka yana nuna cewa bayan shekara 7 zai zo ya yi aikin hajji. Muhammad bin Sirin ya ce, da a ce mace wacce take da aure amma ba ta taɓa haihuwa ba ta yi mafarki ta zagaye ɗakin Ka'aba sau bakwai, to haka yana nuna cewa za ta haihu bayan shekara 7. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga ɗakin Ka'aba, amma ɗakin Ka'aban da ya gani ya ga ɗakin Ka'aban ne daga nesa, to haka yana nuna cewa mutum ya yi nesa nesa da addini. Sannan kuma mafarkin yana nuna masa cewa lalle lalle ya ƙarato zuwa ga addini, ya gabato, ya daure, ya kusanci Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya tafi aikin hajji, amma da ya je aikin hajjin sai ya ga cewa kwata-kwata bai ga ɗakin Ka'aba ba, to haka yana nuna cewa shi mutumin da ya mafarkin ya dulmiya a cikin saɓon Allah, ko kuma ya kasance mutum ne mai yawan alfasha. Amma idan ya zamana cewa mutum ya tafi aikin hajji, da ya je aikin hajji a cikin mafarki sai ya je kawai ya nemi ɗakin Ka'aba, ya ga bai ga ɗakin Ka'aba ba, babu zato babu tsammani sai ya gan shi a saman ɗakin Ka'aba yana yin sallah, to haka yana nuna cewa lokacin mutuwarsa ya gabato. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa kwata-kwata shi ya kasa ganin ɗakin Ka'aba, to haka yana nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi fushi da shi. Muhammad bin Sirin ya ce, mara aure ta yi mafarki ta ganta a gaban ɗakin Ka'aba, sannan ta yi arwala, ta yi sallah ta nafila, ko kuma in ce ta yi sallah, to alama ce da take nuna cewa dukkanin buƙatunta za su biya dukkaninsu. Muhammad bin Sirin ya ce, idan mace mara aure ta yi mafarki ta ganta a filin ɗakin Ka'aba, sannan kuma ta ji ana karanta Alƙur'ani, ta ji sosai gashi nan Alƙur'ani ake karantawa, to alama ce da take nuna cewa za ta auri wani babban mutum. Muhammad bin Sirin ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki cewa ya shafi ɗakin Ka'aba, to haka yana nuna cewa zai cimma bururrukan da ya sa a gaba a rayuwarsa. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa baƙin ciki da yake damun wannan mutumin ya zo ƙarshe, sannan kuma zai zamana cewa ya samu arziki da alheri a rayuwarsa. Muhammad bin Sirin ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki ya gan shi ya shafi ɗakin Ka'aba, sannan kuma ya shafi ɗakin Ka'aba ne a lokacin da yake kuka, to alama ce da take nuna cewa baƙin cikinsa ya yaye, sannan kuma zunuban da yake da su Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, ya karɓi tubansa. Muhammad bin Sirin ya ce, idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga Ka'aba, amma ya ga Ka'aba ne ba tare da wannan ƙyallen da ake sa mata a zagaye ta ba, to haka yana idan wannan mutumin mai mulki ne, to haka yana nuna cewa zai taka wani babban matsayi na mulki. Amma idan ya zamana cewa ba mai mulki ba ne, to haka yana nuna cewa mutumin da ya mafarkin mutum ne da yake saɓa ma Allah Subhanahu wa ta'ala sosai. Sannan kuma mafarkin yana nuna masa cewa lalle lalle ya kiyaye Allah, ya guji aikata saɓo. Amma idan ya zamana cewa mutum mai mulki ne ya yi mafarki cewa ya ga ƙyallen da ake sama ɗakin Ka'aba, to haka yana nuna cewa shi mutum ne mai kusantar Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma shi mutum ne wanda yake neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Muna sane da tambayoyin da kuka turo mana, za mu riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya domin mu tabbatar da cewa mun ansa muku tambayoyinku. Mun gode, mu kasance a darasi na 30.